الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Talata, 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 21 ga watan Mai, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 88 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh a Doktor Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi. Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. Don dai ba su manta ba, a jiya mun shiga gaba mai matukan mahimmanci da yake fayyace mana wasu daga cikin ƙa'idojin manhaji na salafiyanci, a inda muka ji na farko daga ciki akwai al'amru bil ma'arufi da kuma annahyu anil munkar. Wajibi ne idan kana ƙarƙashi ko kana bin wannan tafarki ya zama kana umarni da kyakkyawa da kuma hana mummuna a daidai gwargwadon halin da ka samu kanka ciki. In kai malami ne, to za ka yi da ilimi, karantarwa ko wa'azi ko da'awa. Idan kuma kai ɗalibi ne, za ka yi gwargwadon abin da ka sani na ilimi ko abin da ka fahimta na shari'a, to da wannan gwargwado ne za ka yi wannan aikin. Amma al'amur bil ma'ruf aikin kowa ne, kuma ku sani duk wanda ya shiga cikin wannan harka zai sha wahala, zai shiga cikin damuwa da ɓacin rai da ɓacin suna, ƙazafi da zarge da abubuwa marasa daɗi iri-iri zai fuskance su. Amma in mutum yana son ya rabota, kawai haƙuri zai yi. An gane wannan? Shi yasa a cikin Suratul Asri da Allah ya ce: "Wal asri innal insana lafi husr illa alladhina amanu wa amilus salihat", sai ce: "Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri." Me yasa? Saboda at-tawasi bil haqq aiki ne mai wahalan gaske. Saboda duk wanda ka faɗa abin da baya so, to kun kulla gaba. Wanda kuma yau ka faɗa abin da yake so, to so yake kullum haka za ka ci gaba. An gane wannan? Sannan ko da za ka yi ta faɗin abin da suke so, suke so, suke so, to kuma ana na haka kawai za ji sun tsane ka saboda tsaban faɗa masa abin da suke so. Haka mu ɗan adam yake, malam. Shi ɗan adam so yake zuciyar shi ta bar shi ta tsiya. Haka Qur'ani ya ce: "Innan nafsa la'ammaratun bisu." Allah madaukin sarki ya kyauta. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiya, babban malamin musulunci Ibn Taymiya ya ce: "Man amara bil ma'ruf wa naha anil munkar fayanbaghi an yakuna aliman bima amara bihi." Duk mutumin da zai shiga wannan aiki na umarni da kyakkyawa da kuma hani dangane da mummunan aiki, to ya zama ya san abun. An gane? Ba da ka za ka shiga ba wannan harkan ko ba harka ba ne irin na 'yan bid'an tablik. Su 'yan tablik 'yan bid'a ne wanda yanzu yanzu nan za ka shiga harkan, an jima za ka fara wa'azi. Ba ka suke ba. Yanzu nan za a ɗan keɓe ka gefe a nuna maka wani hadisi a Riyadu Salihina da Turanci, ka gane baka gane ba, sai a ce ton ɗinka ya zagayo. Ka ga mutum ya miƙe a gaban mutane na ta inda inda yana wa'in wa'in, wai sai ya ci nasar. Wai su abin da suka ɗauka annabi ya ce: "Balligu anni walau aya." Ta yi balligu anni walau aya, annabi aiki da ita ba da zai tura a je a isar a Da saƙo ƙasan Yaman, kowa ya aika ko malamai ya aika? Ai balligu anni walau aya ba da kai ake yi ba, ana yi ne da mutumin da ya san abin da zai din. Shi ko ɗalibi yana koyo ne ko? To ya tsaya a matsayin shi na makoyi. In ba haka ba za a samu ruɗani. Duk waɗannan bidiyoyin da kuke ganin an rasa yadda za a yi da su, wallahi waɗanda ba malamai ba ne suka shiga cikin harkan, sai suka haifar da ruɗani. Allah ya kyauta. To mala ya ce aliman bima yanha anhu, kuma ya zama malami ne, masani ne ga abin da zai hana din. So dama za ga mutane suna yin magana kan abin da ya shafi addini, suna son su birge, a lokaci ɗaya kawai sai su shirme. Ka ji malami yana son ya magana, maganar nashi bai wuce ka ji ya ce a ɗauko mabirgi a tuƙa tuwo ba. Kun gane ba wannan baraka da ma mabirgi zai tuƙa tuwo? Sai dai burga miya, haka ne? To sai ce a ɗauko mabirgi a me? A tuƙa tuwo, saboda bai san menene mabirgi ba ko bai san tuƙa tuwo ba. Abubuwa biyu ya jahilta. Inda wanda ya san ne sai ce a ɗauko muciya a me? A tuƙa tuwo. Za ga sun ɗauko hadisi ɗoɗar sun karanta, amma sun kasa fitar da ma'anan hadisin saboda shashinci da sakarci, saboda harka ba taka ba ce ka ce za ka shiga. An gane wannan da kyau ko? Allah ya taimake mu. To ko za ka hana abu ko, to sai ka sanya yake hanawa. In ba haka ba sai ke ɓanna fa. Allah sai ke ɓanna. Akwai amininmu sun je da'awa can wajen Mubi, sai mutanen garin gaba ɗaya, shi ya je ya tarar da wani ne, Allah ya taimake shi yana ta wa'azi, mutane na musulunta a garin. To shine sai ke ba su labari yadda ya fara wa'azin. Su mutanen garin sun yadda za su musulunta, amma da sharaɗi ɗaya: maganan giya kar wanda ya magana kanta, a basu da shan abunsu. Kun gane? In kai ne ɗan da kefe ka je ka ce uwar zunubin inna malhamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijisun min amali shaitani fajitani, ku daina kawai ko kuma ku arna ne. Sai shi a in dan giya ne ko to ba matsala ku musulunta. Duk gari aka musulunta, aka ci gaba da ɗiban giya. Ana nan rannan sai tara su a wajen wa'azi ya ce to kun ga wasu suna zuwa suna yi abin da bai kamata ba, bai kyauta a ce an zo masallaci sallah ana jin masallaci da warin giya kuma suna zuwa a buge ba. Ya kamata da Allah awa ɗaya kafin lokacin sallah azahar kar wanda ya sha giya. An yadda? Eh, an yadda, an yadda, an yadda. Awa ɗaya kafin sallar la'asar ma ya zama ba a sha ba. To sai zama suka ce to haka ne a mai da shan giyan nan da daddare mana da safe, ya zama bayan sallar asuba a sha kafin dai azahar dai ta saki, bayan isha'i sai a sha. Kaga akalla ya rage adadin me, adadin giyan da za a shigo da ita garin ma tukuna, cin da adadin shan ta yayi me ya ragu. Ana nan a wannan hali ran nan sai suka mai tambaya suka ce mu mun ga kullun kayan ka fes fes, ko me yake faruwa, ko ba kafi mu samu ba ne? Sai ce ai in kun lura ni ba na shan giya, kuɗin da ya kamata in sha giya da su to da su nake sabon ɗinki da kuma wanke kayana wanda nake da su. Suka ce Allah sarki, ashe asara muke a cikin shan giyan nan da ake yi. Wallahi malam sai rabin garin sai suka daina shan giya kwata-kwata. To sai aka ga abin da ya faɗi ya tabbata na yau kakan arzikin waɗanda su ma suka bi mashi wajen daina shan giya, sauran su ma sai suka aje giyan gaba ɗaya. To kaga wannan ya san yadda ake da'awa. An fahimta? In ba haka ba sai ka haifar da ɓanna. A wannan yankin ne aka ce akwai sarkin da ke da mata 16. Ya yadda shi da talakawan shi za su musulunta, amma maganan adadin mata kar a yi magana a kan shi. Malami mai da'awan ya ce ya yadda musulunta.
Wallahi ba a yi wata 6 ba, kowace daga cikinsu sai da ya sauwaƙe mata ta yi idda ta yi aurenta daban. Ya riƙe mata biyu kaɗai, ya ce hudun masu mai yawa. Haka ake in ka san abin to za ka iya isar da saƙon umarni ko hani cikin ruwan sanyi sai a karɓa. Amma ka je da tsiya ko Allah ba su karɓa ba. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Sannan rafiƙan fi ma ya amuru bihi, kai da ka zo za ka yi wa'azin, umarni da kyakkyawa da hana mummuna ya zama kana yi da taushi. Kar ka zo kana yi da zafi, kar ka zo kana magana da mutane faɗa-faɗa. Akwai wanda sanda ka zo kana magana faɗa-faɗa da nuna isa, abin da zai auna ce ji yaron nan. Kun gano wannan da kyau ko? Bai ganin mu dattawa ne yake gaya mana haka. Daga nan ka haramta mai ya fahimce ka. Saƙon Allah kuma kai ne kai mai kafan ungulu. Ba ka yake yi ba. Rafikan mai tausasawa. Ya zama ba ka ɗaga ma kowa kai, ba ka nuna ma kowa isa, sannan ba ka wulaƙanta kowa. An fahimci wannan? Amma mutane su za su yi da'awa, duk wanda ya matse su sai ya ce kash, a'a, wannan da'awa ne kuwa huka. Duk wanda ya kaga ya zo wajenka ko, to wani alherin ka ne ya jiwo labari ya zo yana nema. Haka ne? Sai ka ja shi a jika, ka ga mai maganganu masu daɗi, maganganu kwantar da hankali. An gane? Yanzu kai ɗazu mutumin nan da ya kira ni ɗazu a waya, ai ka ji irin maganar da nake gaya mashi, kuma ba tafarkin mu ɗaya ba, haka ne? Kuma har ni alƙawari zan ziyarce shi, kuma zan ji. Ka ga maganar da na ɗauko, ita zan mashi, amma kuma a kan shi. Kaga yanzu na buɗe ma kaina hanyar me? Hanyar da'awa. Kuma shi kira ni da kan shi. Haka ne? Haka ake yi. Amma yanzu wani ya kira ka ce ɗan banza, ina zan kula wannan ɗan iskan, an gaya mashi mu ustazai muna hulɗa da mutanen banza ne. Yanzu ka zama mutumin banza, sai ka ja shi a jika. A hankali kana faɗa mai, kana faɗa mai, sai ya me? Wallahi sai ga ya canza ya bari. Ba a da'awa da tsiya. Allah ya sa mu dace. Sannan rafiƙan fi ma yanha anhu, ka zama mai taushi da tausasawa cikin abin da kake hanawa. Haliman fi ma ya amuru bihi, sannan duk abin da za ka umarci mutane da yi ko, ka zama mai haƙuri. Akwai wanda shi slow learner ne, duk abin da ka gaya mashi ko, wallahi a hagungunce zai fahimci abu. Ko ma ka faɗa, ka faɗa, ka faɗa, ka kai tai, wallahi yana son ya gyara, amma kwakwalwan ƙarama ce, ba ta riga ba ci gama nuna ba. An gane? Wanda kwakwalwan shi ta nuna shine wanda yake hasashen abu da sauri, kuma yake gane shi, sannan kuma yake yi sabon tunani da kawo abubuwa. Amma wanda kwakwalwan har yanzu gina ta ake ta nuna ko, wallahi yanda ka san kana ma yaro umarni, haka za ga yana yi. To sai ka zama kafi kowa haƙuri a cikin fagen da'awa. Saboda harkan za ga kaman za ta tafi, kaman ba za ta tafi ba, kaman da daɗi, kaman babu daɗi, haka za ka ta talakan ji ta ɗaya. To sai ka fi kowa haƙuri a cikin harkan. Haliman fi ma yanha anhu, kuma ka zama mai haƙuri cikin hanin da kake yi. Yau za ka zo ka ce mutane ku daina abu kaza, kana ba da bai za su ci gaba. Kar ka zo ka ce kowai wasu irin mutanen banza ne. A'a, yanzu wannan maganar naka tana da kaushi, kuma ka yi zagi kuma ba ka yi da taushi ba. Kana ganin sai ka ce masha Allah ya ikhwa, haba yan uwa, wannan kakai ma tuna masa wafa jiya ka faɗa. Ka ce wannan abu kaza ba kyau, a ƙoƙari a canza a gyara insha Allah, assalamu alaikum, an gaggaisa sai kara gaba kawai. Jibi in ka za ga biyu sun fara jin kunya. Daga an hango ka ana yi sai ga an watse, sai ga an daina. A hankali hankali sai su yi sai su bari. Amma ba ka da haƙuri, badadin abin da za ka iya hanawa a hannu a cikin kwana 3 ko sai ka shekara 3 ka kasa hanawa. Da taushi ake bin mutane fa, da taushi ake bin su. Cin da Allah maɗaukin sarki wani sinadari a jikin ɗan adam, to an samu matsala. Kun san sinadarin? Shine zuciya. Kaga zuciya to problem.
Kuma Qur'ani ce umarni take da mummunan abu. A matsayinka na salafi, in kana son ka canza mutanen masallacinku su komo suna bin wannan manhaji ko, to da hikima za ka yi, kakkai faɗa da kowa, kar ka yi tsiya da kowa. Wani lokaci sai ka miƙe za ka yi wa'azi, wani tashi gaura maka mari, ka ce masha Allah. Ka ce to jama'a, da yayi wa'azinmu ba ta ba nisa, abin da muka miƙe za mu yi ɗan yi nasiha kai shine kowa ji tsoron Allah. Allah madaukin sarki ya fi mana baki da assalamu alaikum, sai ka tafi. Wanda ya marin nan ana fita sai a ce Allah sarki, kaga dan ustazin nan ko waiwayan abin da ma aka yi mashi bai ba, ya ci gaba da wa'azin shi. To daga nan za ka fara capturing ɗin zukatan wasu daga cikinsu. Tun suna fita za ka sun fara zama. Tun sai kai ma wa'azin waige da waman a'ar da an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka, za ka zo ma ka daina. An gane? Amma matsalar mutanenmu su suna da gaugawa ne. Allah shi kyauta. Malam ya ce fal ilmu qabla al amr, wajibi ne ka koyi ilimi kafin ka shiga harkan na umarni da kuma hani. In dai baka goge a cikin ilimi ba ko ka shiga ko sai ta kunna ka. Yasa ina ma ustazai wannan maganan, su tsammanin su ba na son su zama malamai ne. An gane? Shi zama malami fa ba karatu ne kawai ba. In dan karatu ne kawai, malaman da ke zaure ba sun fi duk masu wa'azin nan ilimi ba. Haka da ka san wannan. Amma kuma har yau ba masu kallon malamai. Shi zama malami wani abu ne, ba cara da cara gaɗe shine malanta ba. Kowa zai iya wannan aiki. Amma su ake ka sami ilimi na shari'a, ka goge a cikin harkan da'awan, ka san ƙa'idoji da tsare-tsaren yinta. In ba ka wallahi za ka yi ta yi kana watsa mutane kuma kana zargin sun ƙi zama. Allah shi kyauta. Warrifqu ma al'amri, sannan umarnin da duk za ka yi na cewa ai ko a bari, to ya zama kuma akwai tausasawa cikin shi. Ba ka canza maganan Allah ba, amma ka riƙe da taushi da tausasawa. An gane wannan da kyau. Yanzu ko alheri ka faɗa wa mutane, idan ka yi shi da kaushi ko ka zo da maganan ba san da ya kamata ba, to sai su yi ma abin ba hagon fahimta, madadin su amfana da abin sai su kasa amfani da shi. An fahimci wannan da kyau ko? Wanda ya iya da'awa don ya tashi yin magana sai ka kowa na sha'awanta. Wanda bai iya ba sai zo ya faɗi gaskiya, sai jama'a su ta zagin gaskiya. So da shi ne ya ja. Mala ya ce wal hilmu ma al'amri, sannan ka zama mai matukan haƙuri da juriya cikin duk umarnin da za ka yi musu. Allah sai ka gama faɗi gaba ɗaya wani ya miƙe ci alhaza jama'a tana tabballaka sa'ir al'ayyam. Haka Abu Lahab ya ce manzan Allah. An gano wannan? Sai ka zama kana da haƙuri in dai ka shiga wannan harkan. Za ka je ka ga wani ɗan tsurut ya zauna kawai sai zagin ka yake, wanda in kai kukan kura ka bangaje shi, to billahi da sai dai shiga bandeji. Amma in ba ka da haƙuri ko sai ka je ka shiga wanda ba taka ba. An fahimci wannan da kyau ko? Allah ya kyauta. Kuma ba fa cewa ne akwai waɗanda fa a harkan da'awa in aka bar su sai su yi ɓanna dan da manufa suke yi. To su irin wannan sai an kai ke ce an bar su da matasa wani lokaci sun ɗinɗima su. An gane wannan da kyau ko? To sannan za a zauna lafiya da irinsu, don wani shegen sai da ɗinɗiman jiki. Don annabi bai zauna lafiya da su ba sai da ɗinɗima wasu a Badar, wasu a Uhudu, wasu a Ahzab. Haka ne? Yawwa. Don karka ce wai a cin da an ce a yi haƙuri sai kowane kare da jaɓa sai zo dinga maka fito. Akwai wanda in yi za ce a kai wannan abin e kai haka e to zo nan ku kamo shi. A zo a zaunar da shi a cikin masallaci, a sa ƙarti madaka kare su casa shi, a ce kuma duk wanda ya ƙara haka za mu yi mashi. Mai Allah ya ce aya ta gaba, sai a ci gaba kawai. To wani zai je ba da labari ce kai kaka ustazan nan ganin da suke wasan kura da wani. To gaskiya kamata mu zo mu kan mu faɗa.
To wani kuma in ya ga an yaga sai ya je garinsa, sai ya ce bari ya sa a wasan kura da wani, sai sa da sai su yi wasan biri da shi. Shi ko yanayi yanayi ne. Yasa sai a riƙa natsuwa cikin harkan. Allah ya taimake mu. Mala ya ce fa in lam yakun aliman lam yakun lahu an yaqifu ma laysa lahu bihi ilmun. In baka da ilimi, bai halitta ka shiga cikin abin da baka da ilimi akan shi ba. Kar ka tsaya cikin harkar. Baka da ilimi, eh, baka san wannan abin ka goge akan shi ba, eh, to bai kamace ka ka tsaya kai wa'azi akan shi ba. Jama'a, kun sa akwai lokacin da a masallacin na aka riƙe wani shigantaka, wasu 'yan boko ne da suke neman matsayi, kawai sai mutum kawai sai ya miƙe yana ta muku tatsuniya ana yi ko ba a yi. Da yanayi ya kai na ce a wanda zai ƙara miƙe sai wanda ya karatu. Kawai za a miƙe ne ta muku labarin da da na yanzu. Kun gano wannan? Na ce daga yau duk wanda zai yi wa'azi ya tabbatar ya san abin da yake so ya faɗi. In ko baka sani ba, to ka miƙe ka ba da sanarwa, sai ka zauna. Malamai su kuma su yi me? Su su yi wa'azi. Sau da abin da suke ya saba ma tafarkinmu. Su suna bin aƙida ne irin ta 'yan umma, 'yan brothers. Su kuma 'yan brothers da 'yan tabligh waɗannan duk ɓatattu ne. An gane wannan da kyau ko? Don 'yan brothers suke buɗe ƙofan da duk wani matsiyaci zai shigo addinin musulunci da mummunar aƙidin shi, kuma su ba shi dama ya tallanta. An gano wannan da kyau ko? Za ka je jami'o'i za ka gansu, za ka ɗauka kamar abin arziki suke yi. Allah, ba abin arziki ba ne. Za su hana duk wata magana da ta shafi aƙida a yi ta, saboda memba daga cikin membobin da suke da shi akwai mai wannan aƙidan a cikin wannan umma ɗin. Ƙiri-ƙiri ana kallon ɓanna ana yaɗa ta, za su hana. Cin da za su haɗu za su yi gyaran kwalbatin masallaci, za su haɗu za su yi shimfiɗu a masallaci, a hara da kuɗi a fenti, a je da awa, a yi waye waye. Su sun ɗauka wannan shine musulunci. Wannan shine khalatu amalun salih wa akharu sayyi'a. Mun gano wannan da kyau ko? Ai ba ya karanta masa ƙarshen ta ba. Allah ba zai masa afuwa ba saboda ba su da aƙida. In ga Allah ya fi maka ko ka je lahira da aƙida ne. To in la ilaha illallah ga bata lalace ba, to duk laifinka in ka ci wuta wannan horo ne, a fidda ka ka je aljanna. Amma in dai la ilaha illallah ta lalace ko, in ka fi kowa aiki a duniya nan sai ka shiga wuta kuma ba za ka fita ba. Allah madaukin sarki ya kyauta. Sai ce wa in kana aliman, in ya zama malami ne, walam yakun rafiqan, bai zo mai taushi da tausasawa ba, kana kattabibin ladhi la rifqa fihi fayaghlizu alal marid. To shi kamar likita ne wanda bai da tausayi, sai ga yana cutar da mara lafiya, yana zuwa zai mai allura ce ah, sai gaura mai mari. Kaga wannan mahaukaci ne. An fahimta? Ai duk wanda kaga yana bid'a ko fasikanci, zalunci ko bin son zuciya ko bai da bambanci da mahaukaci mara lafiya. To kai yanzu kai likita ne da za ka yi ƙoƙarin ceto rayuwar shi, in baka kula ba sai ka yi ɓanna. An gano wannan da kyau ko? Shi yasa ya ce kamar likita ne wanda bai da tausasawa akan mara lafiya. Fala yaqbalu minhu, duk abin da ya zo da shi likitan na mara lafiya ba zai karɓa ba. Har ma idan ya zama za ga likita mai ɗora fuska yana zuwa zai going round da suke ɗin nan da suke yi, za ga yana tunkarin wani ganin, za ga duk an murtuke fuska don an san sai ya ci zarafin mutane. An gano wannan da kyau? To sai mala yake cewa wal mu'addibul ghaliz, kaga malami mai tsanani, alladhi la yaqbalu minhu alwalad. To irin wannan mutumi yaron da ake koya maka karatu bai koyan karatu a wajen shi ba. Jama'a, kar ka zama malamin islamiyya ko malamin hadda ko malamin boko ya zama kana tsananta ma yara, kana dukansu, kana zagin su, kana masa barazana. Wallahi ba su fahimci me kake gaya musu ba. Wallahi ba su gane ba. So kana shigowa ajin za su firgita. Kafin su tsaya su haɗa hankalin su wuri ɗaya su gane me kake yi, lokacin firar ɗinka ya ƙare. An gane? Ai in ka shigo yaro ko da wasa da dariya kake fara mashi, to duk abin da ka gaya mai kuma zai iya.
Akwai darasin da za ka yi mai in ga bai gane ba, sai ka mai da darasin da waƙi. Ana waƙa, ana wasa, ana waye, sai ga yanzu yanzu na ya gane. Amma da kai ka shigo to to. Mafi yawancin malamai islamiyya yanzu irin waɗannan karatukan da muke suke sha'awa. Sai su je sai su zauna a ajin islamiyya suna irin wannan karatun ga yaron da shi da waƙa za a mai karatu. An gane wannan da kyau? Madadin su koya ma yaron abin da zai taka matakin da nan gaba irin wannan karatun zai iya zama, sai su dinga haɗa mai abin da kuma gaba ɗaya ba zai iya ɗauka ba. Abin da suke daidai yake da fa aje maka tiyan masara busasshiya a zuba maka miya a ce bismillah. Zai ciwu? Kaga dai dole a asaran masaran, a asaran miyan, ka zauna da yunwa. In ko ka daure ka ci haƙoranka su gaya maka, ko ba ka ƙoshi ba. Kun gane abin da mafi yawancin suke kenan. Allah ya kiyaye. Wa qad qala Allah ta'ala li Musa wa Harun. Hakika Allah madaukin sarki ya ce ma Annabi Musa da Haruna, faqula lahu qawlan layyinan. In kun je ku gaya ma Fir'auna magana mai laushi, mai taushi da tausasawa. La'allahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Kila ya wa'azantu. So dole gaje mai da taushi ko da maganganu masu kyau, wallahi da wuri zai fahimce ka. Summa man amara aw naha fala budda an yu'adhi an yu'dha fil ada. Kaga duk wanda ya je wa'azi zai ce ayi ko a bari, dole fa sai an cutar da shi ba. Haka al'adan harkan take. Wallahi wanda bai kai zauna yana tsegumin kai, yana bata kai, yana cin zarafin ka ba, wallahi sai ji. Za a rasa wanda za a yi makazafi a duk garin, kai za a yi ma. Mun gano wannan da kyau ko? Kai za a yi makazafi. Duk gayen iska suna shaye-shaye a titi, ba wanda zai masu kazafi sai wa? Sai kai. Don gaji ko kaka tanka, domin tankawanka ya haɗa maganan ne. Ya kai shiru ka ce komi ai mun ji su, ka san ita harkar nan dama ta gaji haka. Ci alga ta malam, ba abin da zaka ce, ka ce to me zan ce masu? Fa alaihi an yasbira wa yahlim. Wajibi ya haƙuri ya daure, kama ƙala ta'ala, kamar yadda ya ce wa'mur bil ma'rufi wanha anil munkar. Ka yi umarni da kyakkyawa kuma ka hana mummuna. Sai ce wasbir ala ma asabaka. Ka yi haƙuri akan abin da ba zai same ka. Tun wuri an gaya maka in dai za ka yi wannan, sai ka yi haƙuri akan abin da zai same ka. Mun gane wannan? Yanzu ba mu san wannan ba ko sai a zo a ci zarafin malamanmu, sai mu taya maƙiya. Yanzu a garin nan an yi lokacin da 'yan Shi'a suka shirya kazafi akan Malam Albani. Kun tana? Haka siddan suka kirkira. Aka samu sakar karin ahalus suna da yawa sun yadda. To sai malam ya zo ya wannan lakcan mai taken allura ta tono garma. Kun san abin da ya sa ya haka? Idan bai yi shiru bai ce komai ba ko, to za su riƙa amfani da wannan daman wajen cin zarafin malaman ahalus sunna. Da ya miƙe masa fallasa, sun ƙara? Haka ake. Kuma za su ƙara juyuwa su ƙara kallon wani zaƙaƙuri wanda jama'a suke fahimtar abin da yake a kai, sai a mai ƙazafi. Kuma a wani lokaci sai a haɗa da ahalus sunna wawaye masu neman girma. Duk lokacin da ake ta magana na an ba malamai kuɗi, an ba malamai kuɗi, wannan fa yana daga cikin ƙoƙarin a ɓata mutuncin malaman. An fahimta? Yana kai ne ba. Shi wanda ya fi kowa cara gaɗe an ba malamai kuɗi, shi kuma ba a bashi ba ya ɗauka. Wanne ya fi munu? Da wanda aka ba ya kashe da wanda ba a bashi ba ya ɗauka ya kashe, waye mugu? Shi wancan bashi aka yi. Kuma annabi ya ce in an baka baka roƙa ba ka yi me? Sunna ne. Shi kuma wancan in aka aje ya ɗauka ba tare da an bashi ba, me a Qur'ani ya ce? As-sariqu was-sariqatu faqata'u. In ya ce an amince da shi sai mu ce to wa man yaglul ya'ti bima ghalla.
Da wasu kuma ce duk wanda bai ajiye ba kuma ya ce yana son ɗauka, ya ce ka tabbatar da kunya sai ta kan mai. Allah ya kyauta. Inna zalika min azmin umur. Kaga al'amarin da'awa al'amari ne mai girman gaske. Allah, duk wanda ya shiga sai ya yi haƙuri, sai ka yi haƙuri da komai. Ana nan za ce kai, wai shi malamin nan bai gajiya da wa'azin nan ne? Wata rana a ce kaza, a haɗa ka da iyayenka, a je a zige matanka, a zige 'ya'yanka, a zige abokanka, a zige kowa. Jama'a, kun tuna lokacin da a masallacin na aka riƙa bin duk wanda a gan shi dan kumbin susa akan cewa duk gudunmuwan da ake nema wajen gudanar da al'amarin da'awa a nan su daina bayarwa? Kun tuna? Allah ce maka ka daina ba da kaza kaza kaza. Wasu sun ɗauka mutane ne ke ɗaukan ɗawainiyar da'awan. Ai ta wannan da'awan Allah ne ke tafi da ita. Allah ne, ba wani ba ne. Wani da kuke ƙi, inda zai daina yi ko Allah zai kawo wani ya ci gaba. Ai haka ita ta Allah ce, ba ta wani bace. Shi sa idan ka ga Allah madaukin sarki ya ɗauke ka kana mata hidima ko, to kai na Allah ne, yana son ya aiki da kai ne irin yadda yake aiki da wancan malamin. Ya kamata ku gano wannan. Yana son ya aiki da kai ne, kai kai hidiman kuɗi ko hidiman shawara ko hidiman fasaha ko hidiman kaza, wane hidiman karantarwa, kowa da aikin da Allah yake sa shi a cikin harkan dan ya aiki da shi. Amma ba gane ba sai sa ka a cikin rudani a banza a wofi. Allah ya ciyar da mu. To jama'a, wannan ita ce gaba na farko na wannan magana. To akwai zance na biyu akan wannan al'amur bil ma'ruf da kuma annahi anil munkar, sai a karatu na gaba za mu ji wannan insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.